Rumfar mai shayi. Faɗakarwa muke rumfar mai shayi. Faɗakarwa muke a rumfar mai shayi. Rumfar mai shayi. Rumfar mai shayi. Rumfar mai shayi, majalisar tattaunawa. Duk labari na duniya nan ka ji shi. Rumfar mai shayi, majalisar tattaunawa. Duk labari na duniya nan ka ji shi. Bismillahi ya rabana sarki Allah. Rumfar mai shayi. Ga faɗakarwa ga 'yan uwa zanyo jin. Rumfar mai shayi. Faɗakarwa muke.
Dan Allah kun gane, kun san me nake so da ku? Ina son dukan ku kowa ya haƙuri. Ku manta da duk wani abin da ya faru tsakankaninku. Bai kamata a ce sai ka ce kuna abu sai ka ce ƙananan yara. Ya kamata ku yi haƙuri. Ku fa abokanan juna ne. Eh, yanzu abin da nake so ko kai gayu ka bashi haƙuri, maganan nan ta wuce.
Haba, ya min laifi kuma in bashi haƙuri? Allah ya kiyaye, wallahi baka isa, bai isa in bashi haƙuri ba.
To shikenan, yanzu kai ka bashi haƙuri.
Ƙarya kake wallahi, wallahi ƙarya kake yi. Don ban ga laifin da na yi maka ba da har zan baka haƙuri. Ka isa.
Ku me yasa kuke haka ne? Ana ƙoƙari a yi sulhu kuna mana wannan abin. Haba dan Allah. Yanzu dai ku ana ta ƙoƙari.
Duk rumfan nan ba wanda bai san wannan maƙaryaci ba ne.
Ni kake cewa maƙaryaci?
A'a, jima kai kai kai
Ni kake cewa maƙaryaci?
Dan Allah ku daina.
Allah
Ana ƙoƙari a yi sulhu kuma me haka da Allah?
Wallahi illa zan ma, illa zan me wallahi.
Ana ƙoƙari a yi sulhu amma kuna ta ma mutane hauka a nan wurin. Sai ka ce wasu ƙananan yara.
Dan Allah gayu gayu ku yi haƙuri.
Haba, ka dinga haƙuri, Allah ya fuce zuciyanka.
Dan Allah, dan annabi ka ƙyale su. Su duk abin da suke so su, wannan ai wulakanci ne.
A ba a yi haka ba Malam Habu. Ha ba, ana ƙoƙari a yi sulhu, ai bai kamata ma ka ce haka ba. Ai sulhu alheri ne, ko? Sulhu ai alheri ne.
Eh, a ƙyale mu mu yi din, kaji ko?
A'a, lafiya lau. Sannu, yawwa to.
A ba da ƙosai na duka.
A duka? To, sannun ku.
Na 200?
Eh, na 200. Ya maman ku? Sannu.
Wani akan me kuke rigiman nan ne ma?
Ka gane ko? Wato nasara ne yake ƙoƙarin yi musu sulhu, amma ka gansu sai wani tirjiya suke wasu sun da ku.
Salufu da me? Akwai wani abu da yana shiga da tsakanin da su?
Baka san irin rainin hankalin da wannan gayan yake mun ba.
Ga kanan babban ɗan renin hankali. Eh, wallahi sai billahi allazi la ilaha illa huwa zan bazar da kai a nan.
Wai ku me yasa kuke neman ku haukata ni a wajen nan ne? Sai raba ku faɗa nake sai ka ce filin dambe?
Ai ko giwa ta faɗi ta fi ƙarfin tukunya, bare ɗan ƙaramin kasko. Ka zo mu gwada ƙwanji mana.
Eh, ai a hakan na ga kana shiga ƙarƙashin teburin Malam Habu kana ɓuya, kana fitowa kana fita a guje ana binka. Ka tsaya mana da.
Amina, ungo. Ku gaida gida kin ji?
To gani yanzu ai a tsaye, ka zo kai duk abin da kake tunanin za ka iya yi.
Wai yanzu dan Allah ba za ku yi haƙuri ba? Wai ni, wai dan Allah akan me kuke wannan rigiman ne?
Ka gane ko? Dukka wannan sakarcin da suke wallahi akan wannan yarinya suke, yar mai kosai Khadija.
Khadija?
Kwarai da gaske.
Khadija?
Na'am mama.
Wai duk wanga waɗanda suke yi dan ke suke yi?
Wallahi mama ni ma ban sani ba.
To mi a dalili?
Wallahi mama ni ma ban sani ba.
Gaskiya har ga Allah kun ji kunya wallahi. Akan wannan kuke faɗa. Gaskiya kun ji kunya, kun ba mu mamaki wallahi.
Wai ka san wani abin takaicin ma? Wallahi wataƙila yarinyar nan bata ma san suna yi ba.
To ya za a yi ta sani ma?
Haukan banza suke yi.
Ƙarya ne wallahi.
Ba wanda bai san ina son Khadija ba.
To.
Khadija, she is no I am love her wallahi. Dama kai da shi ɗin ai duk jirgi ɗaya ne ya ɗebo ku, duk munafukai ne, kuma na fi ƙarfin ku wallahi.
Ni ɗin?
Ga kanan babban munafiki.
A'a, na ce muku ku yi haƙuri.
Wai dan Allah me haka?
Ga kanan babban munafiki.
A'a, je. Ai,
Kai da Allah.
Me yasa wanda yasa baka jin magana ne dan Allah? Me yasa baka jin magana ne?
Wallahi zan mai illa.
Me haka? Yi haƙuri, zauna.
Wannan wani irin abu ne wannan?
Wallahi kai ina gaya maka.
Gayu.
Salamu alaikum. Habu. Habu.
Wa alaikum salam.
Mai ta yi rumfarka ta shayi ko da sai cikin ta zama ta dambe. Me ta me ke haka ne?
Ka gani dai. Ka gan su da wannan da wancan suna faɗa ne akan soyayya.
Faɗa faɗa faɗa, me sa ka?
Faɗa suke akan mace, soyayya.
Soyayya.
Eh.
Na faɗa kan mace.
Mace.
Amma ba ta da hankali wannan. Ana nema tuna neman faɗa saboda budurwa.
Kuma wallahi na fi ƙarfin ku. Allah wallahi.
To, yanzu dai abin da nake so da Allah, kai dai gayu je ka abinka, je ka, kai kuma a fesa ka yi haƙuri.
In an ƙi a tafi, me za ka yi? Ko kana da abin da za ka yi?
A'a, ba abin da zan yi.
Kin banza, maciji baya baka ramin kanka kawai da kai. Kalle ka.
Ni ne maciji?
Nazara, ai ban san cewa kai ma maciji ne ba ka ramin kanka ba sai yau.
Kaje wai maciji ba ka ramu kanka. Sai ka ci wani ɗan siyasa.
To ai 'yan siyasa ne aka san su da wannan siffar. Su ake ce musu macizai ba sa ramin kansu. Ma ba ni ba.
Wanda su ake kira hayaƙi fidda na kogo kenan.
Gaskiya kan sai su zo su da kogo su shiga ramin su budda na ramin su zauna a ciki.
Ƙwarai kuwa, kamar dai yadda Honorable Wada ya so ya penetrating ya shiga cikin ƙungiyar Prof ya ruguza masa abubuwa, ba don Allah ya sa Prof ya gano shi da wuri ba, da yanzu haka ya kori Prof daga gidansa.
To ai haka ma ya so yau Zaituna, Allah ya kiyaye.
Ƙwarai.
Kwarai kuwa, na ji labarin cewa har mota ya siya ya kai mata har gida. Ka san me yasa ya ka hikimarsa don ya samu ya mallake ta, ya mallake iyayenta. Amma abin da nake tambaya nan, me yasa su 'yan siyasa tunda suna da kuɗi, me yasa ba za su fito da kuɗi su ma'ana su ƙirƙiri irin wa'annan ƙungiyoyin don buƙatar kansu ba?
Ai shi yasa suka zama macizai kore na kogo.
Wannan rashin ladanci ne ko? Bai kamace a dinga irin wannan ba.
To Ubangiji Allah ka mana maganin abin da ya fi ƙarfin mu.
Amin, amin.
Abin da za mu ce kenan.
Malabu ba su.
Me za a yi ma da wannan?
Ka cika min da burodi na 200. Ga ƙosai can na 200 shi ma sai a ɗa sai a bani an cika na jin cin ƙosai. Na mutu sai ku kai ni kabari na da ƙarfi.
Kai ɗan kurma, yanzu dan Allah me za ka yi da shayi cikin wannan ƙaton kofin?
Kaya munafinci ba na so na gaya ma magana kana ba na jin malabu me yake da faɗa, ba na son munafinci. Munafinci ba na so.
Kai, wannan kofin za ka ba da kuɗin kofi 9. Kofi 9 wannan kuɗi.
Wana kofi kofi. Ka cika min shi na ce ka
Rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, majalisar tattaunawa. Duk labari na duniya nan ka ji shi. Rumfar mai shayi.